Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin nan namu na sauraro cikin nishaɗi, wanda muka fara kawo muku da daɗin littafin nan mai cike da jarabawar rayuwa, tausayi, maraici, zazzafar soyayya da kuma karamci. Inda marubuciyar ta shawarci cewa if you are not married, kada ka karanta, in kuma ka karanta, you are at your own risk. Mun tsaya ne a episode 1 inda Alhaji Marwan ya kai Marwa asibiti kuma ya je ya ajiye Baba Zulai tare da ita a asibitin. Za mu ci gaba ne daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Har dare Marwan bai dawo asibitin ba, daga gurin aikinsa ya wuce Royal Hotel inda suka haɗu da wata yarinyarsa suka fara watsewarsu. Tun a wasanni ya rinka jin bambanci, duk inda ya taɓa sai ya ji bai kai na Marwa ba. Duk yanda yake jin laushin jikin Helena, a yau sai ya ji ta kamar bayan kada saboda ya taɓa ɗanyen jini. Haka dai saboda idanunsa ya rufe ya kwanta bayan ya yi amfani da condom ya yi ƙoƙarin fara amfani da Helena. A lokacin da yake amfani da Helena kuma yake jin kai Marwa ta fi wannan, kuma har zuciyarsa yake jin tausayinta da tunanin halin da take ciki. Hakan ne ya sa shi bai san sanda ya rinka kiran Helena da Marwanatu ba. Yana faɗin, "Ɗazu kin fi daɗi Marwanatu, me yasa kika canza?" Haka dai ya ci gaba da ihu yana kiran Marwa, Marwa, Marwa. Sai da ya kusan awa ɗaya yana amfani da Helena sannan ya yi releasing. Ƙa'idarsa ce duk lokacin da ya yi releasing dole zai kwanta ya yi rigingine a riƙa danna masa baya ana masa tausa. Amma kuma Helena sakamakon ɓacin ran da take ji ya sa kawai ta tashi ta shiga bathroom ta yi tsarki, ta dawo ta ɗauki kayanta ta sa, ta ce, "Sallame ni maji daɗi, zan tafi." Shiru ya yi mata yana mayar da numfashi sai da ta kuma magana sannan ya ɗaga mata hannu ya ce, "Marwa, kin fiye matsala, kin san me nake buƙata yanzu dai ko?" Zama ta yi a kusa da shi tana jin wani takaici ta ce, "Sunana Helen, me yasa za ka ke kirana da sunan wata banzar karuwarka? Duk yanda aka yi maji daɗi, jiya ba a gida ka kwana ba, wannan wace yarinya ce, meye da ita da har ta fi ni a wurinka da kake yawan kiran sunanta?" Juyowa ya shaƙi iska tare da buɗe daradaran idanunsa a kanta ya ce, "Kar ki ƙara cewa da matata karuwa. Don Allah kin san dai ni na san ciwon kaina, duk iskanci na ba zan ajiye karuwa a gidana ba sai dai bisa rashin sani. Dal ɗazu na ɓare ta, yanzu haka tana asibiti." Sakin baki ta tana kallon sa cike da mamaki ta ce, "Matarka kuma? Matanka ba shekaran jiya ka ce min jiya za ta yi tafiya ba?" Miƙa ya yi sosai ya ce, "Eh, wata makauniyar kasuwa na samu jiya na aura saboda halin dare, yarinya ce ƙarama, ina tunanin ma za ki iya haifarta daga ke har matar tawa, saboda daga yanayin yadda na ji ta ba ta wuce shekara 16 ko 17 ba, amma akwai ta da abubuwa wanda ba ku da shi. Ban cika son kwana da irin ku ba, na fi ganewa matar aure na da dare." Kawar da kai ta ce, "Amma shine ka farke 'yar mutane saboda rashin imani ka taho ka baro ta a asibiti ka kama sharholiyarka. Anya kuwa maji daɗi kana da imani?" Ɗaga mata hannu ya zaro rafas ta dubu dubu guda biyu ya watsa mata ya ce, "Gashi nan, ki fice min daga ɗaki, na yi wa wata waya za ta zo ta karɓi kasanta." Ita ma taɓe baki ta yi ta ce, "Matanka sun shiga uku, ba ni ba kam ina daga ganin ni kam idan na ga dama daga yau shikenan, amma dai koma menene ya kamata ka je ka ji da 'yar mutane, kada ta mutu da baƙin cikinka. Ina maka fatan ta zama silar shiryarka, kada ka mutu ƙasa ta ƙi karɓar ka." Banza ya yi mata ya ɗauki wayarsa ya fara kiran Shukura. Bugu ɗaya ta ɗaga ya ce mata, "Ki je guest house ɗina ki jira ni, ki shirya wa karɓata sosai, akwai damuwa duk da ke ma ba gamsar da ni kike yi ba." Kashe wayar shi yayi, yayi wata doguwar miƙa ya duro daga gadon ya shiga bathroom ya yi wanka ya sanya kayansa ya nufi motarsa. Da sauri ya shiga ya ja ya tafi kai tsaye asibitin ya nufa saboda zuciyarsa ta ƙi kwantawa. Yana zuwa da saurinsa ya shiga ɗakin tana tsaye saman sallaya.
Ta idar da sallar Magrib tana ƙoƙarin naɗa sallaya, amma ta kasa sunkuyawa saboda ciwon da ƙasanta yake yi. Hijab ɗinta ta cire ba tare da ta ji shigowarsa ɗakin ba, ta ɗaga ƙafarta a hankali saboda zafin da take ji idan ta ɗaga. Ta matsa jikin gadon tana linke hijab ɗin, kawai sai ji ta yi an rungumo ta ta baya tare da matse ta sosai. Ya haɗa waist ɗinta da ƙugunsa sosai, ya ɗora haɓarsa a kafaɗarta. Ƙamshinsa ya daki hancinta, gabanta ya yi wata muguwar faɗuwa, ta haɗiye wani yawun tsoro tana ƙoƙarin janyewa daga jikinsa. Ƙarar shigar da ita jikinsa ya yi yana sauke ajiyar zuciya ya ce, "Ya jikinki?" Shiru ta yi tare da sake matsawa ƙaiminta wajen ƙoƙarin ƙwacewa. Murmushin gefen baki ya yi ba tare da ya ce komai ba, ya ɗaga ta ya ɗora ta a gadon, ya ƙura mata ido tare da sa hannunsa ya shafa gefen kuncinta ya ce, "Fatarki tana da laushi, kin ji sauƙi ai, bari na karɓa miki sallama mu tafi gida." Miƙewa ya yi ya fita da sauri, ita kuma Baba Zulai ta shigo da leda a hannunta ta zauna kusa da ita ta ce, "Mun haɗu da Alhaji, ya ce mu fito mu tafi gida tunda kin samu sauƙi ƙwarin jikinki." Kawar da kai ta yi ta ɗauke ƙwalla a idonta ta koma za ta kwanta. Baba Zulai ta yi saurin taro ta ta ce, "Ki rufa min asiri 'yar nan, Alhaji baya ɗaukar wargi, yanzu ransa zai ɓaci. Ki tashi dai mu je gida kya kwanta a can." Buɗe ƙofar ya yi ya shigo, ya ƙarasa ya ɗago ta ya ce, "Mu je gida sai ki wulaƙancinki a can. Dr. Nura ya ce kin ƙi cin komai sai tea, to wallahi ba za ki tozarta ni ba da darajata da suturata. Ni fa bana son ƙananun iskanci. Saita ki zan yi tsaf." Sakin baki Baba Zulai tana kallon sa, tsawa ya kuma dakawa Marwa da ta sa ta saurin durowa daga gadon jikinta na rawa. Sakin wani uban tsaki ya yi ficewa daga ɗakin fu kamar zai tashi sama. Wani masinja ya shigo ya kalli Baba Zulai ya ce, "Baba, Alhaji ne ya ce a kawo muku kuɗin sahu ku hau ku koma gida." Cike da sanyin jiki Baba Zulai ta karɓi 1000r ta kamo hannun Marwa ta ce, "Ki yi haƙuri, komai ya yi farko zai yi ƙarshe. Yawanci wanda kika ga yana jin daɗi duniya na alfahari da shi, wallahi idan kika ji tarihinsa sai kin zubar masa da hawaye." Zaunar da ita ta yi ta ce, "Bari na nemo mana ɗan sahu, na san ba za ki iya doguwar tafiya ba, za ki wahala." Tana sharar hawayen har Baba Zulai ta fita, bata jima ba ta dawo, ta kama hannunta suka fita suka shiga ya ja su zuwa gidan. Suna zuwa suka tarar da motarsa, Baba Zulai tana riƙe da hannunta suka shiga falon. Lokacin ya sauko daga sama kenan cikin shigar ƙananun kaya yana ɗaura agogo. Ɗagowa ya yi kaɗan ya kalle su, ko kallon inda yake bata yi ba, ta nufi ɗakinta da ta kwana jiya, ta mayar da ƙofar ta datse, ta faɗa saman gado ta kwanta, kanta na sara mata sosai. Ta jima a kwance sannan ta ji ana buga ƙofar. Ta miƙe da ƙyar ta buɗe, ta ga Baba Zulai ce da wasu ledoji guda uku a hannunta. Ta shiga ta ajiye ta ce, "Alhaji ne ya ce na kawo miki kuma na tabbatar kin ci, sannan ki je sama, yana neman ki yanzu." Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle ta za ta yi magana sai kau kuma ta fasa, ta koma ta zauna ta ce da Baba Zulai, "Kawai ki je ki ajiye, na ƙoshi." Da sauri ta ɗago ta ce, "A'a 'yar nan, ba za ki ja min matsala ba, ki yi haƙuri ki ci ko kaɗan ne." Kwanciya ta yi ta ce, "Ba zan iya cin komai ba, idan ina buƙata zan ci, kawai ki ajiye." Ajiyewa ta yi ta juya tana cewa, "Sai da safe." Bacci take ji saboda haka ta ja blanket ta rufe jikinta. Da haka bacci ya ɗauke ta, ta ma manta da wani ya ce yana son ganinta. A sama baccinta take cikin kwanciyar hankali. Bai gama danne-dannensa a system ba sai 11 suka fara wayarsu da gimbiyarsa suna nuna wa juna a dole sun yi missing juna, har tambayarsa take wai ina wannan almajirar yarinyar. Murmushi kawai yayi ya ce, "Tana ɗakin da kika bata, yau a asibiti ma ta yini, bata da lafiya." Shiru ta yi tare da tsaki ta ce, "Ka dai yi ƙoƙari ka yi mata cikin kafin na dawo." Sallama suka yi, ya ajiye wayar ya tashi ya shiga ya yi wanka ya dawo ya ɗauki boxers ya sa ya taje baƙin gashin ƙirjinsa. Ya shafa turare ya koma ya kwanta ya yi addu'a tare da lumshe idonsa yana mamakin miskilancin yarinyar.
Tun 8 ba ta yi ba ya tura ta zo, kuma ya san an faɗa mata, amma ta share shi. Murmushin mugunta ya yi, ya diro daga gadon, ya ɗauki wayarsa ya fice daga ɗakin, ya gangara ƙasa, ya sanya master key ɗinsa, ya buɗe ɗakin ya shiga. Ya mayar ya kulle ɗakin, dum dum yake babu haske, ya haska wayarsa har ya isa bakin gadon, ya kai hannunsa a hankali ya janye blanket ɗin. Ya zuba mata golden eyes ɗinsa yana jin gabansa na faɗuwa. Ta baje ta yi ɗaiɗai da ita, ta saki dogon gashinta ya bazo saman fuskarta ya rufe mata fuska. Da sauri ya zauna saboda wani irin shock da ya ji jijiyarsa ta yi, ya sa hannunsa a hankali ya janye gashin nata daga fuskarta, ya ƙura mata ido tare da kai hannunsa ya kunna lamp ɗin da ke kan bedside drawer ɗin. Kallonta yake sosai yana ƙara tantance ƙuruciyarta, yarinya ɗanya cakal, sai dai kawai gata da daɗin harka. Fitilar ya ɗago ta jikinsa kaɗai, ya zare doguwar rigar da ke jikinta, babu bra a ƙirjinta, ya kwantar da ita a jikinsa yana jin wani ɗumi mai daɗin shiga jiki yana ratsa jikinsa. Ya ji wani dogon numfashi ya ajiye, ya kwanta a hankali da ita a jikinsa. Ya sanya hannunsa ya matse ta sosai yana jin wani yanayi a gaɓoɓinsa. A hankali ya rinƙa shafa bayanta zuwa cinyoyinta yana hura mata iskar bakinsa a kunnenta. Hakan ne ya sa ta yi miƙa tare da zamewa a jikinsa, ai kuwa ya yi sauri binta ya ce, "A'a baby." Buɗe idonta ta yi da sauri tare da sauke su a kansa. Gabanta yana mugun dokawa, ta rintsa idonta da ƙarfi lokacin da ta ji ya yi mata rumfa tare da ɗora bakinsa kan ƙirjinsa. Buɗe idonta ta yi tare da sauke su a kansa. Gabanta ya yi wata muguwar dokawa, ta rintsa idonta da ƙarfi lokacin da ta ji ya yi mata rumfa tare da ɗora bakinsa kan nipples ɗinta yana lashewa, yana sakin wani nishi. Ƙirarsa ta yi saurin ɗora hannunta a bayansa ta ƙanƙame shi tare da sakin kuka mai ciwo, jikinta yana rawa tana girgiza masa kai. Ɗago dara-daran idanunsa ya yi ya sauke su a kanta, bakinsa yana kan ƙirjinta, hannunsa ɗaya ya sa yana share mata hawayen fuskarta ba tare da ya ce komai ba, ya sa hannunsa ya fara wasa da ƙirjinta yana jin wata masifaffiyar sha'awar yarinyar na bijiro masa. First sex ɗinsu na dawo masa, yana jin ɗanɗanonta yana shiga jikinsa. Ɗumin jikinta yana ƙara narkar da shi, so yake kawai ya ji sa a gajimare, amma tausayinta yake ji kada ya je ya kashe ta kamar yadda Dr. Nura ya faɗa masa ɗazun, uwa uba ga ɗinkin da aka yi mata. A haka nan kuma Alhaji Marwan bai sa ya ƙyale ta ba, ci gaba da ya yi da wasa da ƙirjinsa. Ita kuwa Marwa ji take kamar zai fitar mata da ƙirjinta saboda yanda yake mata yana ta cakumarta, kuma ya sa ya fara kissing ɗinta a lokacin. Shashsheƙar kukanta na ƙara ƙarfi. Janye bakinsa ya yi daga kan boobs ɗinta, ya ɗago idanunsa da suka kaɗa suka yi jawur ya zuba su a kanta, ya ga yadda jikinta ke rawa, bakinta sai kakkarwa yake, hawayenta ya jiƙa filon ɗin. Ta rintsa idonta ƙaƙƙam, kawai sai ya ji abin ya burge shi, ya ɗora bakinsa a saman fuskarta yana lashe kwarmin idanunta da suka cika da hawaye. Bai san me yasa ba, tun ranar da ya fara katarin ganin yarinyar ya ji yana mugun tausayinta tare da jin wani abu na yawo a jininsa game da ita, duk da ita ɗin ba wata mutum ce ba mai daraja. Rashin asalinta shine abin da ya fi komai damunsa, saboda tabbas ya yarda ta yi tsintacciyar mage ba ta mage, amma zai yi iyakar ƙoƙarinsa ya ga ya more ƙuruciyarsa da daɗinta kamin lokacin da zai ƙara mata gudu. Da wannan tunanin ne ya ɗora bakinsa a kan nata, ya lumshe idonsa tare da tura harshensa cikin bakinta yana zuƙo harshenta har sai da ya kamo shi da nashi, ya ɗora harshensa saman nata yana dannawa a hankali yana tsotsar ɗan ƙaramin bakinta tare da sanya hannunsa ya fara shafo ƙirjinta. A haka Alhaji Marwan ya ci gaba da wasa da Marwa.
Kuma dandanan ita kuma tana jin wani irin yanayi da bata san da me za ta kwatanta shi ba. Zafi zafi, daɗi daɗi, gigicewa ta yi ta saki ƙara lokacin da ta ji ya tura mata hannunsa a gabanta. "Wayyo Allah na," ta fara faɗi, "Alhaji, zafi, don Allah." Rufe mata baki ya yi saboda a rayuwarsa ya tsani magiya. Idan yana son kasancewa da mace, hakanan zuciyarsa mara imani ta rinƙa raya masa. To meye ma na jin tausayin nata bayan da wahalar ta saba? Idan ma ya ƙyale ta, ai wulaƙancin ta ƙaruwa zai yi. Turawa fa yayi a kira ta, ta ƙi zuwa. Idan bai nuna mata cewa ba a jayayya da shi ba, matsala za ta bashi, shi kuma ya tsani matsala a rayuwarsa. Wannan mummunan tunanin ne ya cire masa tausayinsa, ya sanya hannunsa da ƙarfi ya buɗe ta, tana kuka tana roƙonsa, amma bai ko kula ta ba, ya danna bakinsa a gabanta. A yayin da ita kuma kuka take yi ba ƙaƙƙautawa, gaba ɗaya ta fita hayyacinta, ji take kamar zai cire mata rai. Ture shi take yi tana shure-shuren ƙafa, tana rirriƙe filo, tana kuka mai tsuma zuciya mai imani, amma Marwan ya yi nisa ko jinta baya yi. Sai faman sucking ɗinta yake yana wani irin gurnani. A haka Alhaji Marwan ya fara amfani da ita, inda ya yi addu'ar saduwa da mace, nan kuma ya rufe idonsa ba ƙaƙƙautawa ya haukace mata, inda ita kuma gaba ɗaya ta shiɗe ta fita daga hankalinta. Daga nan ta ji ya fara wani irin ihu mara misaltuwa a yayin da ya yi ƙoƙarin kamo bakinta ya sa a gaban shi. Sun daɗe sosai a haka, sannan kuma ya sa mata wani ruwa mara daɗi a cikin bakinta wanda tana ƙoƙarin zubdawa ya rufe ta da ƙirjinsa. Sun daɗe sosai a haka ya miƙe ya shiga bathroom ɗin ya tsarkake jikinsa, ya fito da towel yana goge jikinsa. Yana zauna a gefenta yana sauke ajiyar zuciya. Har yanzu kuka take yi, yayi tsaki kawai ya miƙe ya fice, baya son kuka a rayuwar shi. Kawai shi yasa ya bata guri. Samansa ya haura ya kwanta flat tare da janyo fulo ya rungume a jikinsa. Yana sauke ajiyar zuciya ya lumshe idonsa, amma hotonta kawai yake gani a idonsa. Kalamanta na ɗazu da safe a asibiti suka rinƙa dawo masa, sautin zazzaƙar muryarta yana shawagi a kunnensa. "Na sani rayuwata ba ta da amfani a gurin kowa kamar yadda ka faɗa, amma Allah da ya halicce ni kuma na roƙe shi ya ɗauki rayuwata tun kafin wannan lokacin, ya ƙi ɗauka, yana da plan a kaina." Sake rintsa idonsa ya yi tare da dafe kansa, still maganar Helen ta soma dawo masa. "Matanka su suka shiga uku, ba ni ba, ni idan na ga dama daga yau shi kenan, amma dai koma menene ya kamata ka je ka ji da 'yar mutane, kada ka kashe ta da baƙin cikin ka. Ka mutu ƙasa ta ƙi karɓar ka. Wallahi." Sake rintsa idonsa ya yi yana shafa ƙirjinsa tare da share wasu hawaye masu zafi, ya ɗauki wayarsa ya buɗo wani saƙo da Helen ta aiko masa ɗazun bayan rabuwarsu, ta yi rubutu kamar haka. "Makauniyar kasuwa Mr. Marwan, matarka ta sunna kake kira da makauniyar kasuwa. Tabbas lamarinka azimun ne, saboda haka za mu ɗaura mu da kai shege ka fasa da azzaluma uwar gidanka. Ban san Marwanatu ba, amma na ji ina son ta, kuma zan taimake ta da ƙarfina da dukiyata wajen tsare mata hakkinta tare da ƙwatar mata 'yancinta na 'ya mace. Marwan, ka rubuta ka ajiye, ko da a ce ka yi nasara a matakin farko, to ba za ka yi ba a matakin ƙarshe. Ni Helen Moses na yi alkawari da girman Yesu Almasihu sai na taimaki matarka Marwa daga auro a gidan marayu da ka auro saboda farin cikin azzalumar matarka. Sai na nuna maka a duniya babu maraya sai rago, kuma ba nakasashe sai ƙasashe. Miƙewa ya da sauri yana ƙara duba saƙon, ai bai ma fahimci abin da saƙon yake nufi ba sai yanzu. Me Helen take nufi? A ina ta san rufaffen sirrinmu da muka yi ni da matata? Me take nufi da za ta taimaki Marwa? Wannan wani irin taimako take nufi za ta yi mata? Tambayoyi ne rututu, ba shi da amsar ko ɗaya. Wayar da ya saka ya ɗauka ya danna nambar Helen, amma kiran duniya ta ƙi ɗauka. Sai da ya gama ya ga saƙonta ya shigo wayarsa ta ce, "Tunanin Marwanatu da irin halin da take ciki a hannun azzalumin bawa irin ka da bai san komai ba sai ɗauki Kowa da mahimmanci ba sai kansa da muradin matar sansa ya hana ni bacci. Na roƙe ka Marwan, ka bi min 'yata a hankali tunda ka ce na haifi Marwa. Ka ce ba za ta wuce shekaru 16 ko 17 ba. Nake jin tausayinta, wallahi da a ce na taɓa haihuwa a bariki da zan ce Marwa 'yata ce. Ban sani ba, amma ina jin tausayinta saboda taso a irin ƙuntacciyar rayuwar da na taso. Kuma ƙaddara ta sake haɗa ta da tantirin mutum wato kaico. Kaico, ban san yarinyar nan tun kafin ka santa ba, me yasa iyayenmu ba su yi mana adalci suke haifar mu su zubar da mu a titi har kaso mafi rinjaye cikin al'umma suke kallon mu a matsayi mafi ƙasƙanci? Na tabbata da tana da gata da baka same ta a matsayin makauniyar kasuwa ba, duk da kana da hali da damar da koda tana da gatan da zaka iya siye iyayenta idan masu son zuciya ne, amma duk da haka da a gaban iyayenta ka auro ta za ta fi haka daraja. Mr. Marwan, na roƙe ka ka ɗauki yarinyar nan a matsayin amanarka, ka ceto ta daga faɗawa irin rayuwar da na faɗa sanadin maraici da kyara da tsangwama, wato karuwanci. Mr. Marwan, ka bar ta da iyakar ciwon da ke cikin zuciyarta. Wallahi maraici kaɗai ciwo ne da yake sa mutane da yawa lalacewa, balle rayuwar rashin sanin makoma irin ta gidan marayu. Rayuwar rashin 'yanci, takura da tsangwama, rayuwar kuka, rayuwar baƙin ciki. Na tabbata Allah Ubangijin Yesu Almasihu yana da manufa a cikin haɗa ka da yarinyar nan. Budurcinta kawai da ta tsare, ta kwana da yunwa, ta kwana da ƙishirwa, ta zauna da tsimma a jikinta, amma duk da haka ka iske ta da budurcinta. Shi kaɗai nake so ya zame kaman abin dubawa, ka sassauta ma yarinyar nan. Wasu hawaye ya ji sun zubo masa, ya yi jifa da wayarsa da sauri tare da buɗe ƙofa ya fita da gudu har yana tuntuɓe zai faɗi. Ya nufi ɗakinta, a buɗe ya gan shi kamar yadda ya tafi ya bar shi. Ya shiga da sauri ya ɗora idonsa a kanta, tana rigingine ta rungume filo a ƙirjinta. Tana ajiyar zuciya tana faɗin, "Allah, Allah, ya Allahu, me yasa baka bar ni da iyakar jarabawar rayuwata ba, ka sake haɗa ni da zama da mugun miji? Allah, na roƙe ka ka tsare ni zuciyata kada jarabatar ka mai wucewa wata rana sannan na kauce hanya. Allah, kada ka bar ni haka, ko da za ka raba ni da komai, kada ka raba ni da imani na. Allah, ka bayyana min iyayena, ni ma na ji ɗuminsu, na san daɗinsu kamar yadda sauran bayinka zaɓaɓɓu suka saka ni, ba don ka fi son su ba, sai don ka gwada imaninmu a kan tauhidinka. Allah, hakan ma na gode maka da wannan baiwar da kai min." Toshe kunnensa ya yi saboda yadda kalamanta suke dukan jijiyoyin jikinsa da dukkan wata gaɓa mai motsi a jikinsa. Zuciyarsa tana bugawa da ƙarfi. Zuba gwiwoyinsa a ƙasa yana furta, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Wato sunan da yarinyar nan ta raɗa masa kenan tun kafin tafiyarsu ta fara nisa. Mugun miji. Me yasa shi yi mata abubuwan da har suka sanya ta laƙaba masa wannan sunan? Tabbas akwai gyara cikin lamarinsa. Dole ya yi tsayuwar daka wajen gogewa kansa wannan baƙin tabo da ta shafa masa. Wasu hawaye masu zafi suka zubo masa, a durƙushe ya rinƙa jan gwiwoyinsa har ya isa gaban gadon yana wata irin jan zuciya, yana jin haushin kansa da ya kasa tausayinta, ya yi mata mu'amala mai sanyi wanda za ta zama sadaukarwa kuma sanyi wa zuciyarta. Ya kamata a ce shi ne mutum na farko da zai tausaya wa Marwa a matsayinsa na wanda yake amsa sunan miji a gare ta. Miƙewa ya zauna a gefen gadon, ya sa hannunsa ya janyo filo ɗin da ta rungume. Ta wani zabura za ta miƙe, ya yi saurin riƙe ta cikin rawar murya ya ce, "Bi a hankali, kada ki ji ciwo." Rintsa idonta ta yi, jikinta na rawa ta ce, "Don Allah, don annabin Allah, ka taimake ni, kada ka kashe ni ban ga iyayena ba, shine burina na duniya. Alhaji, kafin na mutu na gansu, na ji ɗuminsu, ko da na saƙon ɗaya ne. Na roƙe ka ka daina yi min gori, zuciyata bugawa take." Fisgo ta yayi ya manna ta da ƙirjinsa, ya matse ta sosai, yana wani irin kuka mai ban tausayi ya ce, Na daina Marwa, insha Allahu, ko wani ne zai miki gori zan tsaya miki.
Kai da fata. Marwa, na yi miki alƙawari zan taya ki neman iyayenki in dai suna duniya. Allah ina roƙonka kada ka ɗauki rayuwata sai na zama silar haɗa wannan baiwa taka da iyayenta. Ina ji a jikina Marwa ba shegiya ba ce. Hannunsa ya kai ya kunna switch ɗin ɗakin, haske ya gauraya ɗakin, ya sauke idonsa a kanta. Suka faɗa cikin nata suka kaɗa suka yi jawur. Duk da kukan da take, sai da ya ji wani irin yar a jikinsa saboda sirrin maganaɗisin da ke cikin idonta. Hawaye ne a idanunta, amma bata san sanda ta yi murmushi ba saboda sosai ta ji daɗin kalamansa. Tunda take a rayuwarta bata taɓa samun wanda ya nuna tausayawarsa gare ta ba sai shi. Shagala ya yi da kallonta, ya zuba wa dimples ɗinta da kyakkyawar fuskarta ido. Shakka babu yarinyar tana da sihirtaccen kyau mai ƙawata idanu. Motsinta ne ya dawo da shi hayyacinsa, ya miƙe da ita a jikinsa, ya nufa bathroom da ita, ya dire ta, ya nufi bathtub ɗin. Ta yi saurin wawurar towel ta ɗaura, ita sai yanzu ma ta lura tsirara take, ta durƙushe a ƙasa saboda tsabar kunya. Yana juyo da ita ya ganta a durƙushe ta ɗora hannunta a kanta, dogon gashinta ya zubo har ƙasan tiles ɗin, sai dai gabansa ya faɗi saboda a zahiri ko a ƙasar Turawa da Larabawa bai taɓa ganin katarin gashin mace mai irin wannan tsayin gashin ba. A ɗan tsorace ya matsa ya ɗago ta, ya ga da gaske itan ce, hannunsa na rawa ya janye gashin da ya zubo ya rufe mata fuska. Ya ce, "Mu je na gasa miki jikinki, za ki ji daɗi kuma za ki daina jin zafi. Kin ji matata?" Ƙasa ta yi da kanta tare da girgiza masa kai, ya yi saurin ɗago fuskar ta, ya yi mata wani ni'imtaccen murmushi ya ce, "Ni matsalata ba na son gardama da jan rai akan duk abin da nake da haƙƙi a kai, shi yasa mutane ba sa gane ya nake. Marwa, ki fahimce ni, za ki ji daɗin zama da ni. Ai na ce ki yi kawai ki yi." Limshe idonta ta yi kamin ta buɗe idonta, ya zame towel ɗin na jikinta ya ɗora a saman hanger. Ya sanya hannunsa zai ɗaga ta, ta ƙara rintsa idonta har da sanya hannu ta rufe idonta. Ba ƙaramin burge shi ta yi ba, saboda a duniya yana son mutum mai kunya. Hakanan ya sanya ta a ruwa, ta kuwa ƙanƙame shi ta saka kuka tana yarfa hannu tana cije-cijen leɓenta. A haka ya ci gaba da yi mata ruwan zafi yana tuna maganar Helen da a ce a gaban iyayenta ya auro ta, ko shi da bai yi mata wannan gatan ba, da wani nata ya yi mata tun gashin da ya yi mata na safe shine har yanzu ba ta samu wani ba. Dole ne ta ji zafi. Ya sake tuno first night ɗinta tare da matarsa ta farko Juwairiya, ita da tafi Marwa ma cika, don a lokacin da ya aure ta ta yi 21 years, amma shi ne ya zauna ya yi ta jinyarta har tsayin sati guda ta warke kafin ya sake neman ta. Amma ita wannan 'yar tahalikar, saboda rashin imaninsa ya ji mata ciwo har da ɗinki, kuma ya sake zuwa ya yi fingering nata. Shashshekar kukanta ne ya dawo da shi daga duniyar tunaninsa da ya lula, ya ɗauke hawayen da suka sake zubo masa saboda duk iskancin Marwan da taƙadarijancinsa Allah ya ɗora masa raunin zuciya a kan lamarin mace, musamman mai rauni irin Marwa. Hannunsa ya sa ya share mata hawayenta ya ce, "Zafi kike ji ko?" Saurin ɗaga masa kai ta yayi ajiyar zuciya ya ce, "Ki yi haƙuri, za ki daina ji sai a hankali. Ki yi haƙuri da halina Marwa, don Allah kada kike guduna. Iyakar jarabata ba zan kashe ki ba tunda Hamid bai kashe Umaima ba. Ni ma ba zan kashe ki ba, ki ɗauki cewa ina son ki ne shi yasa nake feeling ɗinki. Marwa, ina fata kamar yadda Helen ta yi mini addu'a ki zama tsanin shiryata, kin ji?" Shiru ta yi masa bata ce komai ba, shashshekar kuka kawai take yi. Yayi ajiyar zuciya ya shiga cikin ruwan. Masu sauraron mu, kada ka shagala, kada ku manta kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel a cikin shirin nan namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke cikin littafin nan Wacece Ni Sanadin Kuka Na. Ku kasance tare da mu sannan ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu.